Goyon bayan ku je ku ware a matsayin ku na wata ƙungiya mai wani suna daban ban da sunan ɗalibai musulmi. Ku ne kuka fi cancanta da sunan ɗalibai musulmi, kar ku bar ma kowa wannan suna. Amma ku yawaita da saura, akwai kuma musulmai masu yawa wanda ba su jin daɗin abin da ake yi na danniya. To ku yawaita da su, ku yawaita da su. Ba a ce dole sai mutum ya yi Tijjaniya sannan ya zama ɗan uwanka ba. Ba a ce dole sai mutum ya zama ɗan ɗariƙa. Duk mai son gaskiya, mai son adalci, mai son kar a cutar da kowa, ɗan uwanka ne. Ku ƙarfafa ‘yan uwantanku da su, ku yi duk abin da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya. Ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku fi addini yanda kuka fahimci addini. Ta kowace hanya, ko me za ku yi, a bar ku ku yi addinin ku. Kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama, suna zuwa da makami suna yaƙan ku, dan an yi a wasu wurare. Ƙara dawowa, in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo ku 50. Ba fashi. An fahimce ni? Wannan ita ce saƙona, ko in ce shine saƙona. Shi ya sauko da ni, duk da bana jin daɗi, na ga in yi amfani da wannan daman in ƙara tabbatar muku da wannan. Amma ku tabbatar ba ku ware daga jama'an musulmi ba. Kar ku bar wa waɗannan masu intellectual terrorism ɗin sauran al'umma, kar ku bar masu al'umma. Wannan masu tunanin cewa fahimtar su kaɗai ita ce musulunci, duk wanda ya addini ba da fahimtar su ɓatacce ne, kar ku bar masu al'umma, kar ku bar masu al'umma. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i, ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i, ku yi karatu, ku ƙara yawa, kuma kar ku shiga da label a sunan wai 'yan ɓangare kaza. Ku je ku masala musulunci, addinin Annabi Muhammad na gaskiya, me wanda ya yadda cewa ana ma ijtihadi a yi kuskure a sami lada. Wannan addinin, wannan karantarwan, wanda ya yadda cewa duk wanda ya ginu akan wata fahimta wacce tana da asali a addini, a ba shi dama ya addininsa gwargwadon fahimtarsa. Ku jawo ragowar sauran musulmi, kar ku ware kanku, kar ku ware kanku. Ku jawo sauran musulmi, ku yawaita da su a matsayinku na al'umman musulmi. Wato nace ba ruwanmu da suna, ba ma cikin ko ɗayansu, amma yan uwanmu ne musulmi su ma. Ku yawaita da su domin ku ƙalubalanci wannan intellectual terrorism ɗin, watan wannan al'irhabul fikr da ake fama da shi yanzu a Najeriya, musamman a jami'o'i, na cewa kun san menene al'irhabul fikri ko? Fahimta ta ce kaɗai fahimta, fahimtan wani na addini bata ne, kuma zan yaƙe shi ko da ta kai in ɗauki makami in masa jina-jina ko in kashe shi, zan kashe shi in ya dage sai ya yi fahimtarsa ta addini. Wannan babu wani irhab a duniya fiye da wannan. Ka ce kai fahimtar ka kaɗai shine addini, ita ce addini, fahimtar kowa ɓata ce, za ka yaƙe shi akan wannan fahimtar tasa, akan abin da ya imani a haka ya fahimci ya bauta wa Allah. Abin da kake so dole sai dai ya zo ya fahimci addini ta irin fahimtar makarantarka, ta irin fahimtar mazhabarka, kamar dai yadda al-maghamisin nan ya faru. To Allah ya yi mana jarabawa da cewa jami'o'inmu yanzu, daga jagorancin jami'o'in zuwa ɗaliban jami'o'in, akwai munafunci mai ƙarfi da aka ƙulla tsakanin jagorancin mafi yawan jami'o'i da ɗaliban ƙungiyoyin addini na da yawa daga jami'o'i, na dole a danna wanda bai da irin fahimtar, dole dole a takura shi, dole a hana shi ya yi addininsa a yadda ya yi fahimta. Shi yasa na taɓa faɗa A Jami'ar Ahmadu Bello, ɗalibai suka zo a filin Allah, a filin Allah, bayan duk an gama azabtar da su a masallatai, an gama koransu a masallatai da musalla, suka zo filin Allah suka dasa wazifa, aka zo aka kama su aka je a kulle dan ba su da gata. To amma abin da nake so in faɗa a nan wajen, wallahi azim wannan zaluncin ba zai dawwama ba. Wallahi azim ba zai dawwama ba. Lokaci zai yi da waɗanda ko da ransu ko ba ransu, lokaci zai yi da in aka ce da an yi wannan abin, sai sun ji kunyan su suka aikata wa al'umman musulmi wannan abin da suke aikatawa.
Ni Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, na shiga zaɓe Kai da Halinka, shine zaɓe na na farko. Ban taɓa shiga zaɓe ba sai mara jam'iyya. Na kwatanta waye ni a idan mutane, kuma suka fito suka bani amana, suka zaɓe ni, ni da halina. Kai ka san al'umma ba ta son rowa. Da rowan nake musu ma da ba su kawo zaɓen Kai da Halinka sun zaɓe ni ba. Kai da Halinka sunan zaɓen kenan, ba ni na sa masa ba. Kai da Halinka na ci, na zama shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo. Kuma da na ci na zama shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo, na zo na zama jagoran ciyamomi 36 na lokacin. Ni daga Gwarzo ni ne jagoransu duka kafin ma zo mu yi ALGON. Kuma in ba ni da rana a gurinsu ba su zaɓe ni ba. Ba a kwatanta mutum da ofis. Kowa, har shi gwamnan, mai da shi baya, sannan sai kai masa hisabin gaskiya, menene da wa da waye ba, me da me yayi. Ni yanzu na gaya ma, na shiga zaɓen Kai da Halinka, na kuma taimaki al'ummata da community na yadda har sun gane cewa ina da rana, ina da amfani a gurinsu. Amma dan mutum yana gwamna ya sai babur 10,000 ya bayar, to shikenan sai deputy gwamna ma ya sai babur 10,000, da wannan kuɗin zai saya. Shi ma sai ya faɗa ya ce ai ya bani dubu kaza in sai baburan, ko kuma a baburan da ya bayar ya bani guda biyar ko ƙwaya ɗaya ko ƙwaya 10, ni ma na bayar. Amma idan ka sai babur 10,000 ka bayar, wannan ai na mu duka ne, ka bayar hadda ni a tikitin mu ɗaya ko ai ka bayar hadda ni, in dai aikin hankali ake. In kuma nan kulawa ne da mutuntawa, sai ka kira ni, zan ba da babura 10,000, amma na son ga guda 10 ka bayar ko ga guda 100 ka bayar. Shikenan, daidai ruwa daidai kurji, sai in bayar. Amma lalitar gwamnati tana hannunka, kai kake kashe kuɗin da yadda ka ga dama, kai kake sayan abin da ka ga dama, ka ba wanda ka ga dama. To kuma don zalunci sai kuma ka zo kana raɗawa yara ko yaranka suna abin nan cewa wai ka bayar ni ba na bayarwa, a kawo mutum da aka yi kaza, a kawo mutum kaza. Don aka koma wannan, kada a kai kan makaho bai san ana ganin sa ba.